السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh al-Allama al-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani hafizahullah wa rahmatullahi alaih. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da darasi. Idan zan tuna, yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na bakwai a wannan littafi insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya yi rahama gare su. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. A dukkan wani abun da muke nema na alkhairi a nan duniya ko a lahira tare da mahaifanmu, Allah ya ba mu. Dukkan wani sharri da muke neman kariya, Allah ta'ala ya kare mu. Fitintunu da jarrabawa da muke da su a ƙasar nan, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, Allah ta'ala ya magance mana. Yau da ikon Allah za mu tashi a darasi na bakwai. Yau nawa ga wata? To, 15 ga watan Jumadal Ula ko shekara ta 1443 insha Allahu ta'ala. Ci gaba da darasi akan kyautata wa mahaifa, wato mahaifiya da mahaifi, ko uwa da uba, ko kuma umma da abba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na bakwai a daidai shafi na 18 a wannan littafi, ci gaba da bayani akan wajibci da falala da lada da matsayi da ke cikin kyautata wa mahaifa, da kuma hatsari da bala'i da fitina da musifa da ke cikin cutar da su ko saba musu ko kuma tozarta musu a rayuwa. Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantan wannan a rayuwarsu da bayan rayuwarsu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan fakara ta nawa? Fakara ta 10. A sati da ya gabata mun tsaya akan hadisi da ke bayani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana mana cewa tausasa magana zuwa gare su, yi musu magana mai daɗi kaɗai tana zama sanadin shiga aljanna.
Kawai za ka musu magana, ka yi da ladabi, ka zaɓi kalmomi masu daɗi da mutuntawa da girmamawa da ƙaddarawa, kuma ka faɗi maganar irin usulubin da ya dace. Wannan kaɗai a wurin Allah zai iya kai ka ga aljanna. A karatun da muka tsaya, mun karanta hadisi na da yake cikin Sahiha, shine muka tsaya a kansa, hadisi na 2898, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa: "Law alanta lahal kalam wa at'amtaha ta'ama latadkhulanna aljannata majtanabtal kaba'ir." Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ce wani sahabi, idan ka tausasa wa babarka magana, magana mai taushi da mutuntawa, kuma Allah ya maka dama sai kana ciyar da ita abinci, idan ka nisanci manyan kaba'irai, wannan kaɗai zai kai ka aljanna a matsayin biyayya zuwa ga Allah. Tausasa magana ga mahaifinka ko mahaifiya da ciyar da mahaifi ko mahaifiya, wannan yana iya zama sanadin shiga aljanna. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai ya ce: "Birrul walidain kaffaratun lil kaba'ir." Kyautata wa mahaifa yana kankar hatta kaba'iran zunubai a wurin Allah ta'ala. Zunubin da kai akan ihsani ga mahaifanka, Allah ta'ala yana iya kankare maka dalilin kyautata musu. Ashe kyautata musu ibada ce mai girma. Qala al-musannifu rahimahullah, a fakara ta 10 malam ya ce: "Min birril walidain idkhalu surur alaihima, li hadithi Abdullahi ibn Amri radiyallahu anhuma qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة وترك أبويه يبكيان، فقال: ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. Wannan hadisi iya cikin Al'adabul Mufrad, hadisi ne na 60, cewa min birrul walidain, daga cikin falala na kyautata wa mahaifa, shine daga cikin irin ayyukan da ake yi wanda ya shiga babin kyautatawa, shine idkhalu surur alaihima, ka riƙa ƙoƙarin shigar musu da farin ciki. Dukkan wani labari ko wata magana da kasan babarka na so ko babanka na so, to daga kaji labarin ka je ka isar musu. Dukkan wani abun da ke faranta musu rai, to ka yi ƙoƙari, ko na magana ne ko na aiki ne. Idan ka san babarka na son lemo ko ayaba, ka ɗora wa kanka, matuƙar kana da hali, duk time da zaka shiga wajenta zaka riƙe ka kai mata. Shi ne wato duk abun da ka san idan ka iso gare su yana faranta musu rai, to ka riƙa taltalan wannan abun kana zuwa wurinsu da shi. Ya kai shekara 21 na taɓa shiga wajen mahaifiya, Allah ya ji kanta, da wani kaya a jikina, jamfa da wando. Sai ta ce mun kayan nan yana mata kyau, tana son su. Har a yau ban rabu da kayan ba. Kawai cewa ta tana so, wallahi na gagara kyautar da su, ba ni da buƙata ba, ba zan iya rabuwa da su ba. Kayan sun mun kaɗan, sun tsufa saboda yawan sa su. Don lokacin na sunnata wa kaina, in dai zan je wajenta da hali, to zan sa in je. Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar, amma ba zan iya rabuwa da su ba. Maybe ran da bana duniya sai dai magabata su kyautar, magada su kyautar, amma ni dai ba zan iya rabuwa da su ba. Dukkan abin da ka san mahaifa suna so, ko na magana ne ko na wani abu za ka saya ka kai musu, ko hula ka saka ta ce maka, "Kai, hulan nan ta yi kyau, ni kan ta burge ni," ko "Agogon kan nan ya mini kyau," ko kuma "Kaza da kai nan ya mini kyau," to ka ci gaba da yi. Wannan iya cikin abun da cikin sauƙi da ikon Allah ta'ala zai kai ka aljanna. Saboda idkhalis surur, shigar da farin ciki ga mahaifiyarka ko mahaifi, babban al'amari ne. Kuma mafhumul mukhalafa, shigar da bakin ciki gare su, shi ma kuma abu ne na hatsari. Shiga uku ne, lalacewa ce.
Li hadisi Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, saboda hadisin Abdullahi bin Amr, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce: ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen Annabi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yubayi'uhu alal hijira, yana yi wa manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, mubaya'a akan hijira. Saboda mun san kissosi dai na hijira da Qur'ani ya kawo. To ya zo ya masa mubaya'a akan zai hijira tare da shi. So lokacin fiyayyen halitta yana shirin hijira. Wa taraka abawaihi yabkiyan, amma sai zama time da ya zo gaba ga fiyayyen halitta ya mubaya'a, ya bar mamarsa da babansa a gida suna kuka, ba su suna damuwa na zai hijira ya basu a garin da suke. Yabkiyan, suna ta kuka. Sai zo ya ba wa fiyayyen halitta, tsira da abinci sabbata a gare shi, labari: na zo na maka mubaya a kan hijira, amma na bar babata da babana suna kuka. Faƙala, sai manzon Allah, tsira da aminci tabbata a gare shi, ya ce: irji ilaihima, ka haƙura da hijiran, ka koma ga mahaifiya da mahaifi, kar ka biyo ni. Wa adhaktuhuma kama abkaitahuma, ka sa su yi dariya, su yi murmushi kamar yadda a baya ka zama sanadin yin kukansu. So abin da nake roƙonka, koma gare su, ka tabbatar ka yi wani abin da ya sa suka yi dariya, suka yi farin ciki, suka ce Allah ya maka albarka. Saboda me? Saboda a baya ka yi kuskuren sa sun zubar da hawaye, tare da abin da ya ɗaura niyan yi biyayya ce zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma abin sha'awa a nan shine iyaye, uwa da uba, suna cikin mutanen da suka fi kowa a duniya sauƙin ka sa su farin ciki da murna. Su alkhairinka ko bai iso gare su ba, yana faranta musu rai. Kawai a makwabta a ce ai gidan makwabta kaza ka taimaka musu da buhun shinkafa, in an gaya wa babarka da babanka, wannan ya ishe su farin ciki. Idan ƙauye ka ji aka ce ai ya zo ƙauye kaza ya kyautata, ya ishe su farin ciki. In ka je layin anguwarku babu ruwa, sai ka tona rijiya, to wallahi wannan ya ishi babarka da babanka farin ciki, ba sai ka musu ba. Sauƙin gamsar da iyaye shine su alkhairinka ko bai taɓa su ba, suna farin ciki kuma suna murna. Mutane kaɗan kake da su a duniya da za ka yi alheri bai je gare su ba, amma suna farin ciki, suna murna, suna jin daɗi. A sahun farko su ne iyayen da suka haife ka. Kuma idan su ɗin kai wa alheri, abinda za ka zo ka samu mutane ka musu na alheri a nan masallaci, wani tare kai ce kana da damuwa, yana da damuwa, ya zo da ya ganka tun daga a Kaduna, sai ka cire ₦10,000 ka bashi. Watakila wannan ₦10,000 a cikin albashinka shine kashi 2 cikin ukun albashin, ko kuma albashinka ne na aikin kwana 2 ka bashi. Wani in baka yi sa ba, ba zai gode maka ba. Na je har Kaduna, wallahi 10,000 kawai bani har Abuja. Amma wannan 10,000 in ka ɗauka ka miƙa wa mahaifiyarka, in ta fara "Allah ya maka albarka, Allah ya baka masu baka", sai ka gaji da cewa amin. In kai wa mahaifinka, sai ya gaji da cewa Allah ya maka albarka. So jin daɗin yayi shi ne abinda za ka yi wa wani bai appreciating bai ma koma gefe ya zage ka. Idan kai wa iyayenka, wannan wunin za su kwana a farin ciki, kuma a gabanka za su maka addu'a. Sannan kuma in ka gusa, za su zo su gaya wa duk wani wanda ya zo ga abin da wane mana na alkhairi. Su suna gamsuwa da ɗan kaɗan, sannan suna farin ciki da alherinka da bai taɓa su ba. Shi sa faranta wa iyaye rai bayi da wahala idan mutum ya ga daman yi. Dukkan wani abun da kai a cikin al'umma ga ce kai wane san barka, Allah ya masa albarka, babanka daga yaji zai yi murna, mahaifiyarka ana faɗa za ta yi murna. Ba su ma san me kai ba, kawai a ce san barka, Allah ya maka albarka, su suna jin daɗi a ransu. Shi yasa shigar musu da farin ciki babban al'amari ne, yana da matukar muhimmanci. Dukkan abin da za ka yi, ka dage ka tabbatar ka shigar musu da farin ciki, al'amari ne wanda yake mai girma. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Sai mazo Allah ya ce ka koma ka sa su yi murmushi, su yi dariya kamar yadda a baya ka sa su bakin ciki.
Wannan sigar hadisin shi kuma na cikin Irwa'ul Ghalil ne fi takharij ahadith Manar Sabil, hadisi na 1199. A wani hadisi da ke cikin Adabul Mufrad wanda ɗazu na ishara gare shi, a wata riwaya manzala ce yake: "Usikum bi ummahatikum, usikum bi ummahatikum, usikum bi ummahatikum." Ina muku wasiya da iyayenku, ina muku wasiya da iyayenku, ina muku kashedi akan haƙƙin iyayenku, ku kiyaye shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zama da iyaye, shigar musu da farin ciki, ibada ce mai girma a wurin Allah. Kuma idan Allah ya azurta ka da iyaye suna raye, a dai duniya babu wata ni'ima da Allah yake maka ta jin daɗin duniya bayan imani da ya baka kamar rayuwarka da su. Muhammad bin Sirin alaihi rahmatullah, ɗaya daga cikin magabata manya-manyan malaman hadisi, yana zaune gaban babarsa sai wani mutum ya shigo. Yana shigowa sai ga jama'a tare, gashi a zaune ga mamarsa kuma ana tare. Sai ce: "A yashtaki Muhammad shay? A yashtaki Muhammadu shay'an? Shin Muhammad bin Sirin iya da complaint din wani abu ko yana da kukan wani abu a rayuwarsa?" Sai murmushi, bai amsa ba. Sai na wurin suka ce: "Ai idan ya zo gaban babarsa ya zauna, shi a duk duniya ba wani abin da ke tayar da hankali. Duk wani bakin ciki da gwagwarmayar rayuwa, inda ya tsuguna gaban babarsa ya zauna, to ya manta da shi sai lokacin da ya tashi." Saboda me? Saboda samuwar nan ni'ima ce da ta kai iyaka gare shi. Wannan shi ta ce irin rayuwa ta magabata rahmatullahi alaihim. Na daga cikin idkhalus sarur alaihim, dole ka dage dukkan abin da iyaye suke so, matuƙar bai saba wa Allah ba, ko na abinci ne, ko na abun sha ne, ko wasu aminansu suke so ka ziyarta, ko yan uwa, duk abin da suke so to ka mai da shi aulawiyya, ya zama priority a rayuwarka. Saboda hidimar da kake musu da faranta musu ran nan, in ka shiga wata damuwa ta ran ka ɗaga hannu ka ce: "Ya Allah, Allah, na yi wa iyaye na biyayya kaza, Allah, ga abin da ya dame ni, ka biya mini," wallahi Allah zai amsa maka. Ana tawassuli da biyayya ga iyaye lokacin addu'a, kuma wannan addu'ar gaya wa jini na wuce dai take Allah yake karbanta. Ai ga mashhurin hadisi na mutanen da ke tafiya a cikin jeji su uku, suka ga hadiri ya sauko ya taso, sai suka shiga kogo suka ɓuya. Wannan hadisi ai mashhuri ne. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 2333. Suka shiga cikin kogo suka ɓuya. Suna shiga ciki sai kogon katon dutse a sama sai faɗo sai rufe bakin kogon. Suka ce wa kansu: "Yau ake yin ta. Kowa a cikinmu sai tuna aikinsa na alkhairi da ya yi zuwa ga Allah, sai ya kira. Idan muka yi sa'a Allah ya karɓi aikin, to zai buɗe mu fita." Wannan dutsen da ya danne su, na farko dan adam ba zai zuwa ya cire ya buɗe su ba. Na biyu, a cikin jeji suke, ba wanda ya san suna wurin. Na uku, babu wanda yake kusa da wurin balle ba ya san abin da ya faru gare su ya kawo musu ɗauki. A wannan halin da suke ce kawai alaƙar su da Allah za ta cire su. Kar mu manta, na farko ya yi tawassuli ga Allah akan sabon Allah na zina da ya samu ikon yi bai yi ba. Na biyu, ya tawassuli ga Allah akan riƙon amanan dabbobi da ya yi. Na uku sai ya zo ya ce: "Ina tawassuli ga Allah akan biyayyar da na yi wa iyaye. Ina da iyaye, ga su ɓangaren nan a gida, ga iyalai na ana. Iyayena suna sha'awan a kawo musu nono su sha a matsayin abinci na dare. Na tafi nemo musu nono, na yi makara, ban zo da wuri ban samu sun yi bacci, kuma ina da tabbacin suna jin yunwa. Ga iyalaina suna jiran nonon a kawo musu. Na zo na samu iyayena na bacci, na hana su nonon suna bacci in ba wa iyalaina. Na fifita iyalai akan iyaye. In tashe su a bacci in cutar da su saboda sun riga sun kwanta." Sai tsaya akan iyayensa da wannan nono tun a farkon dare, bai je ba wa iyalansa ba, bai tafi ɗaki ya ce bari in fito bayan awa ɗayan ga ko sun farka ba, bai zauna ba, yana tsaye da kwanan nono a ƙofarsu yana jira. Bai je ya yi bacci ba har asuba ta yi, suka farka suka karɓi nonon. Bai yi bacci ba, a wurin ya tsaya. Ya ce: "Ya Allah ta'ala, in dai wannan na yi don neman yardarka ne kuma ibada ce a wurinka, Allah ka cire mu a wannan hali." Sai Allah ya buɗe dutsen suka fita. Kawai abin da yake nan, in dai wannan abin da na yi ibada ne, akan wannan Allah ya cire shi a halin da yake ciki.
Shi yasa ka'ida, idan kana kyautata wa iyaye, duk time da kake addu'a ka riƙa tawassuli da wannan. Allah Ta'ala yana son ka riƙa faɗan hidimar da kake wa iyayenka, ka ce, "Ya Allah, ina roƙonka amsa mun don wannan hidimar, ina musu dalilinka ne, kai ka umurce ni." Za ka ga abun mamaki a rayuwa. In kana yi wa iyayenka hidima don Allah, kana kyautata musu, suna ce maka, "Allah ya maka albarka, Allah ya baka masu baka, ai ka haifu." In dai sun taɓa maka irin wannan na zango mai tsawo a rayuwa, ko ka rabu da su, suna farin ciki, suna yarda da kai, wallahi babu ɗan adam da zai ga bayanka a duniya, babu shi. Ɗan adam bai isa ba. Ana iya ganin bayan wanda iyayensa suke fushi da shi ne, amma duk mutumin da iyayensa suka yarda da shi, ai hadisi ya gaya mana Allah ya yarda da shi, shi ba a ganin bayansa. Shi ne asalin wai sara da sassaka baya hana gamji toho. Wallahi wannan shine zama da iyaye lafiya. Duk sharri da za a kulla maka da bala'i da cutarwa, in dai kana tare da iyayenka lafiya ko kun rabu lafiya, wallahi me yi sai dai ta ɓata lokacinsa. Saboda me? Saboda yaddar da suka yi da kai ɗin nan, automatically Allah ya yarda da kai. Duk wanda Allah ya yarda da shi, ba a ganin bayansa a rayuwa. Amma wallahi in kana neman fafa lolo, shine mutumin da iyayensa ke fushi da su, ce wannan kan Allah wade da shi. To shi ba sai ka yi addu'a ba. In kana son ganin bayansa, in kai tofin alatsi na ma shikenan sai ya lalace, saboda daman kawai dama ake nema. Shi yasa yi wa iyaye hidima, neman yadda su, babban al'amari ne a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Ta'ala yana yadda da mutane. Shi yasa Imamul Bukhari rahimahullah da ya kawo wancan hadisi na kogon nan wanda ya addu'a ga iyayensa, hadisi na 2333, sai ya ce, "Babu ijabati du'a min birril walidain", babin da ke bayyana karɓan addu'a daga cikin kyautata wa iyaye. Saboda wanda ya kyautata wa iyaye, addu'a sa Allah yana karɓa. Kai, idan yayi begen abu, Allah yana bashi. Idan yayi bege, Allah yana bashi. Kawai kaga wani ya sa kaya iri kaza, ko wani yayi gona ta baka sha'awa, ko yayi shago, ka ce, "Ina ma Allah ya ban dama na yi shago irin wannan." Wallahi in kana kyauta iyayenka, with time Allah Ta'ala zai baka. Mafhum? Tayyib. Na 11, qala al-musannif rahimahullah: min birri al-walidain al-ihsan ilayhima wa alla yata'arrab lisabbihima wala ya'iquhuma wala yakunu sababan fi shatmihima. Iya daga cikin birrul walidain, kyautata wa mahaifa, shine al-ihsan ilaihima, yin ihsani, dukkan ɓangaren kyautatawa gare su a dage a yi shi. Duk abin da ka san kyautatawa ne, ko za su cutu, kada ka yi. Alhassan bin Ali radiyallahu an yakan iya zama ya riƙa ɗaukan abinci yana ciyar da babarsa, amma ba zai iya ciyayya da ita ba. Mun san ciyayya na abinci ko? Shine ku haɗa hannu ɗaya a kwano kuna ci, ba zai iya ba. Yana kwaɗayi, yana bege a ransa, amma ya ce ba zai iya ba. Me dalili? Ya ce saboda na daga cikin al'adar ciyayya, in kana cin abinci da wani a kwano ɗaya, a daidai lokacin da ya ɗaga wata loma ya kai bakinsa, me iya yiwa ya hango wani nama a ciki, ko wani yankan tuwo ko yankan doya, yana son a dawo wanda zai ya ɗaga ya kai baki, to in ba ya sa ba sai ka riga shi ɗauka. Ya ce to abin da yake tsoro kenan, kada ya yi wannan kuskuren ya cutar da mahaifiyarsa. Kar na yi kuskure ta yi kawaici in ɗaga wata lomar da ta yi begen ina ma ita ta ci, ni na ci ban sani ba, ya zama na cutar da ita. Ce abin da nake tsoro kenan. Haka Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya rayu. Ya ce bai iya cin abinci da ita, tsoron kada ya riga ta ɗaukan wata lomar da take sha'awa gare ta. Shi zai iya ɗauka ya ciyar da ita, amma ba zai iya ci tare da ita ba. So da haka suka kwammace, bari in ba ta, in ta ci ta ƙoshi, sauran ni sai in ɗauka in ci, amma ba mu ci tare ba. Tare da suna da begen su riƙa cin abinci tare da iyayen nasu, amma ba za su iya ba. Abin da kai kake ɗauka ba matsala ba ne, Su magabata suna ganin sa matsala ne kar ma su cutar da iyaye ta wannan ɓangare din. Don haka kada mutum Allah ya ta'arrab lissabbihima, kada mutum ya bijiro da zagi gare su ko kuma dukkan nau'i na cutarwa. Kuma wala yakunu sababan, kada mutum ya zama dalili fi shatmihima, na sa a zage su. Kar ka yadda a rayuwa ka jawo iyayenka zagi. Kar ka yadda a rayuwa ka jawo iyayenka zagi, musamman dalilin kuskurenka ko ka cutar da wani, ko dalilin ka zagi baban wani ya zagi babanka, ko ka zagi mahaifiyar wani shi kuma ya ɗura wa mahaifiyarka ashar. Kar ka kuskura ka jawo musu. In akan bin Allah ne wani yayi, tsakaninsa da Allah ba ruwanka, amma akan sabon Allah ko cutar da wani, ka kiyaye abin da za ka yi wani ya je rama ya zagi iyayenka. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda shi da babansa, ya ce lalle manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce minal kaba'ir, iya daga cikin manya-manyan zunubai, manya-manya waɗanda suke almubiqat, suke halakar da mutum gaba ɗaya, su dulmuyar da shi a wuta. Allah ya kare mu. Shatimin rajuli walidai, shi ne mutum ya zagi iyayensa. Yana cikin mafi girman zunubi mutum ya zagi iyayensa. Ka zagi iyaye ai babban al'amari ne. Kowa sai mamakin ta za a yi na zagi iyaye. Ba ana nufin ka kira sunan mahaifi ka zage shi ko mahaifiya ba. Wannan sa'ab jiddan, ai yana da wahala, yana da wahala har ga shaidanu da 'yan duniya. Mutum ya kira babansa ya zabga masa zagi, ai yana da wahala. Qalu ya Rasulallah, suka ce ya manzon Allah, hal yashtumu rajulu walidai, shin mutum zai iya yiwa ya zagi iyayensa? Qala na'am, sai ce yana iya yiwa. Ta yaya zai zage su? Ya subbu abar rajuli, shine sai ya zagi baban wani mutum. Shi mutumin in ya zo ramawa, fa ya subbu aba, sai ya zagi baban wanda ya zage shi. To a nan kowa ya zagi babansa. In ka ɗura wa mahaifin wani ashar, sai ya ɗura wa mahaifinka, to by implication kai ka zagi babanka, shi ya zagi babansa. In ka zagi mahaifiyar wani, ya zagi mahaifiyarka, to yanzu kai ka zagi mamarka, kuma shi ma ya zagi mamarsa. Saboda hatsarin wannan fa Allah ta'ala ya haramta mana hatta zagin allolin waɗanda wasu suke bauta koma bayan Allah. In wani ya ɗauki wannan ya ce shi ne Allahnsa, wal iyazu billah, sai ka ɗura wa wannan ashar ko ka zagi wannan ko ka aibata, a wurin Allah ba a so. Ba wai don aibata shi kuskure ba ne, a'a, saddu zari'a ne. Kar ka je ka zagi shirme, shi kuma ya cutar da kai, ya zagi original Allah. A dan ya cutar da kai. Yanzu wani yana bauta wannan, sai ka zagi wannan, shi sai kira Allah da kake bauta, sai dura mashi ashar. Don Allah wa aka cuta? Wallahi kai aka cutar, don kai shirme ka zaga, shirme ka aibata, shi kuma ya zagi Allah na gaba ɗaya. Sai Allah ya ce to kar ku aibata allolinsu, don kar su je ramawa su aibata Allahnku. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasuddullaha adwan bighairi ilmin. Zai zama wani sura wannan? Suratul An'am, aya ta nawa? Aya ta 108 kenan. Allah ta'ala ya ce kada ku zagi waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah, don sai su zagi Allah saboda ƙiyayya, ba su da ilimi. Yanzu kai ka san girman Allah da kake tsoron zaginsa. Wani duk ashar da ake yi zai ɗauki Allah, original Allah da shi kaɗai ne wa da hula sharikala, wallahi sai ɗora masa ashar. Wanda kai a wurin ma sai ka gudu saboda tsoron kar ya gayyato fushin Allah, amma shi bai dame shi ba. Me kai shi ga wannan jahilci? Kai me yasa kake jin tsoron haka? Saboda kana da ilimi akan girman Allah. To kaga a addini an hana ka ka aibata abun aibatawa, don kada wanda ka aibata masa ya aibata naka original. To haka ne ga iyaye. Shi yasa tun muna yara ƙanana, ai karin maganan yara ne, in mutum ya zage ka sai ka ce ba ruwa na, ba babana ka zaga, babanka ka zaga.
Wannan magana gaskiya ce. Ai maganar yara ne kanana. Ni ba babana ka zaga, babanka ka zaga. Don me? Don wanda ya san girman babansa baya zagin baban wani. Ba zai yi ba. In ka ga wani ya zagi mahaifinka, shine iya bayyana maka shi bai san girman babansa ba. Duk wanda ya san girman mahaifinsa, wallahi baya taɓa mutuncin mahaifin wani, baya zagin mahaifin wani. Wallahi azim bai san girman mahaifansa ba. Amma duk wanda ya san girman mahaifansa ba zai zagi wanda suke ba haka ba. A musulunci fa, wanda ya manyanta ya furfura a jikinsa, ko bai yadda akwai Allah ba, za ka girmama shi. But yanzu mun shiga wani society da matasa yara babu tarbiyya. Yaro dan shekara 15 sai duba dattijo dan shekara 60, 70, 80, ya ta dura masa ashar, bai dame shi ba. Abinda wanda yake gaya maka shi ne yadda yake zagin haka yake ga ubansa a wurinsa. Inda ya san girman babansa baya zagin baban wani. Don haka duk wanda ya zagi babanka, saranka inuwa, ba shi ya zaga wa, babansa ya zaga. Matukar kai ba karama ba, to ya zagi mahaifinsa ne. Kuma iya bayyana maka babansa bai da mutunci a wurinsa. Inda babansa na da mutunci, ya samu tarbiyya ta addini, ai baya zagin baban wani. Mun tashi muna yara a anguwa, za ka samu makwabtanmu a da ba musulmai ba ne, ana zaune lafiya, amma a matsayin iyaye muke ɗaukansu. In sun ɗauko kaya, za mu zo mu karɓa, mu yi me, mu kai musu gida. In girki aka yi a gida, ce ku kai wasu wane kusan musu. In girkin sallah ne, sai an saka abinci an kai musu. Me dalili? Saboda ana ga manya ne, kuma muna treating ɗinsu a matsayin iyaye ne. Sannan tarbiyya da da muka sani shine a anguwarku duk abokin babanka baba ne. Baba Ɗanladi, Baba Ibrahim, duk gidajen kowa baba, baba, baba ake fada. Kuma duk wanda aka ce baba nan, in kun yi kuskure zai iya ladabtar da ku, kuma babanku ya masa godiya. Sannan abokin wanka wanka ne. In ka ce wanka yaya Ibrahim, to duk abokin Ibrahim shi ma yaya ne. Saboda haka ne tarbiyya. But society yanzu ya lalace, ya lalace. Yaro yau dan shekara 15, 20, 25 zai duba dattijo dan shekara 80, shekara 70, shekara 60, ya tsunduma masa ashar ko bai dame shi ba. Akwai wani mutum da na sani, mai haƙuri ne matuƙa da gaske, mai haƙuri ne matuƙa da gaske, amini ne gare ni. Yana da kawaici, ba irin zagi a duniya da ba masa bai dame shi ba. Ran nan wani sai je rubutu ya mar zagi, sai ya ce wai a ce masa, wal iyadu billah. Bayan ya gama dora masa, sai ya ce wai a ce masa tunda yana da uwa, kuma uwar bazawara ce, to a ce zai auri uwarsa. Wanda ya faɗi wannan maganan bai kai ɗan cikinsa na biyu ba yake gaya masa akan uwarsa. Fi awwali marra, a karon farko na ga ya zubar da hawaye, ya ce to akan uwata za ka yi haka, me na maka? Ya ce Allah ya isa, ban yafe ba. Ban taba jin ya Allah isa ba sai ranar. Saboda yaron da ya faɗi maganar, a 'ya'yansa ma na san iya da 'ya'ya biyu ko uku sun girme shi. Duba lalacewa, ta yaya za a yi a da shekara 30 a arewacin ƙasar nan wani ya faɗi wannan magana ga wanda ya haife shi, ya haifi yayunsa ma ba ma kansa ba, kuma ba akan wannan ba, akan uwar wannan din yake magana. Allah ta'ala ya shirye mana da al'ummar mu. Don haka manzo Allah ya ce wa yasubbu ummuhu fa yasubbu umma, ko kuma ya zagi mamar wani, shi ma ya zo ramawa sai ya zagi mamarsa. To anan kowa ya zagi babarsa ne, kowa yanzu ya zagi babarsa. Allah ta'ala ya kare mu daga zagin iyayenmu. Allah ta'ala ya gyara mana al'ummarmu. Shi yasa hadisi ai ya bayyana sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufurun. In mun duba Sahihul Bukhari a Kitabul Ilm, shine kitab na biyu ko, hadisi na 41, manzo Allah ya ce zagin musulmi fasikanci ne, yaƙarsa kuma kafirci ne. Kawai ka zagi musulmi a musulunci ka yi fasikanci. Ba a yi tarbiyya ta addini, ba a zagi. Zagi ba namu ba ne. Kana iya samun saɓani da wani, amma zagi ba naka ba ne, bakar magana ba naka ba ne, yin sharri ba naka ba ne. A'a, tsakaninka ya zama magana ce wacce take mai daɗi, ita ce wasiya ta Ƙur'ani. Amma fajirci a magana, a riƙa jefa zagi ana tsinuwa, ba na musulmi ba ne.
Musulmi Allah Ta'ala ya yi shi ne ya yi addu'ar gyara ga ɗan uwansa musulmi. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 5973. Wa lafzu Abi Dawud, a cikin lafazin Abu Dawud rahmatullahi alai, inna min akbaril kaba'ir, iya daga cikin manya-manyan kaba'irai, ayyal ana rajulu walidai, shine mutum ya la'anci iyayensa, ya tsine musu. Ƙila ya Rasulallah, aka ce ya manzon Allah, kaifa yal'anu rajulu walidai, ta ya za a yi mutum ya tsine wa iyayensa? Kala yal'anu abar rajuli, zai tsine wa baban wani, fa yal'anu abahu, shi ma in ya rama sai ya tsine wa babansa. Wa yal'anu ummahu, ko ya tsine wa mamar wani, fa yal'anu umma, shi ma sai ya tsine wa mamarsa. To a nan kowa ya tsine wa mamarsa. In ko wani ya zage babanka ba karama ba, to babansa ya zaga. In ya zagi mamarka ba karama ba, to mamarsa ya zaga. Bai zagi iyayenka ba, ya zagi menene? Ya zagi iyayensa ne. So in mutum ya san girman iyaye nasa, to yana ga girman iyayen wasu. Idan ya san girman mamarsa, to yana ga girman mamar wani. Ko da kwa wani nan ba musulmi ba ne, yana ga girman mamarsa. Ai duk uwa uwa ne a duniya, duk uwa uwa ce, kuma duk uba uba ne. So haka ko ka yi tarayya da wani ko ba ka yi ba akan wani abu, kar ka taɓa mutuncin iyayen wani. Idan kai haka, ka kara mutuncin iyayenka ne. To a yanzu yaran yanzu ba sa raka iyayensu gona, ba sa zuwa su yi ice, bai yi wa babansa wanki, bai yi wa babarsa wanki, ba a aikansa ya je, bai ga girmansu. Suna zaune a ƙasa ma zai hau kujera ya zauna. To me yasa ba zai zagi iyayen wani ba? Saboda me? Saboda bai samu tarbiyyar ya girmama iyayensa ba. Su kuma iyaye, in kana so ka girman su, ka riƙa musu hidima, ka fahimci girman su. Idan kana yi, za ka gane. Ibn al-Jauzi rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa na Birrul Walidain, a shafi na 8, yana kawo kisas na magabata akan girmama iyaye. Ya ce an yi wani mutum da shi da ɗansa jarraba ta faru, ka samu kansu a gidan yari, a prison kenan, aka ɗaure su. Uban bai iya yin alwala da ruwan sanyi a dare sai da na zafi. Ɗan yayye a ba su iko su shigo da ice su riƙa dafa masa ruwa yana alwala, aka ce a'a, ba zai yiwu ba. Ɗan sai sadaukar da kansa, sai ya ɗauki ruwa a cikin gwangwami ko a cikin kwano. A prison ɗin ana kunna fitilla kamar irin wannan fluorescent na haske, ko fitilla ta a ci balbal irin ta da. Sai ɗauki ruwa, sai je jikinta tun daga bayan sallan isha yana tsaye har sai an kira sallan asuba, sai je tashi baban, sai ce ga iya ɗan abin nan samun ɗumama maka. A kowane dare haka yake, har suka fita a gidan yari haka yake kwana a wurin. Uban sai taba, sai ya ji abin ya ɗan yi ɗan ɗumi-ɗumi kaɗan kaɗan, sai ya ce ya kai haka? Sai ya ce ai jikin fitilla a ci balbal na je na tsaya tun ƙarfe kaza bayan isha har zuwa asuba tukunan ina tsaye a wurin. Sai ya ce Allah ya maka albarka, sai alwala da shi. Yanzu wanda yake wannan hidima zai iya da ya zagi babansa? Ai ba zai iya yiwa yayi ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wa an Abi Talib wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu an an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu qala. Wannan hadisi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya cikin al-khulafa al-arba'a, Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu radiyallahu anhum, kuma sirki ne na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, mijin na Fatima radiyallahu anha. ‘Ya'yansa Alhassan wal Hussein su ne sayyida shababi ahlil janna, su ne shugaban matasan aljanna gobe kiyama. Akwai shugaban youth a aljanna, matasa suna da shugabanci, to Alhassan wal Hussein su ne shugabanni. Annabi ya ce wa abuhuma khairun minhuma, amma duk da wannan matsayin babansu ma ya fi su alheri.
Annahu qala, ya ce manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa: la'anallahu man zabaha li ghairillah. Allah ya tsinewa dukkan wani wanda ya yanka dan wani Allah. Musamman akwai hatsari wani lokacin ana magana da aljanu, sai su sa mutum sai an je an yi kaza, an yi kaza. Akwai hatsari wajen biye wa maganganun aljanu a saba wa Allah, musamman a babi na yanka, don yanka babbar ibada ce a wurin Allah Ta'ala. A sayi dabba a zubar da jini ibada ce mai girma a wurin Allah. So a riƙa kiyayewa yin yanka don wani Allah, akwai hatsari mai girma a cikinsa. Mafhum? Tayyib. Wa la'ana Allahu man awa muhdithan. Sannan Allah kuma ya la'anci dukkan wani wanda ke raya bid'a ko yake zuwa da barna a bayan ƙasa. Dukkan wata barna a bayan ƙasa, mai wannan aikin Allah ya tsine masa. Yanzu irin barna da ake na satan mutane, na kidnapping, na banditry, barna da ake na ta'addanci, duk mai wannan Allah ya tsine masa albarka. Saboda ɗa na halal ai ba zai aikata ba. Saboda me? Saboda fasadi ne a bayan ƙasa. Dukkan nau'in barna a bayan ƙasa, bayan Allah ya gyara ta, mai yin wannan Allah ya tsine masa albarka. Kana ga wanda suke yin waɗannan abu a jeji, akwai wanda ke ga girman babansa? Akwai mai ga girman mahaifiyarsa? Babu wanda ke gani. In mutum na ga girman iyayensa, ta ya za ya sace baban wani? In yana ga girman babarsa, ta ya zai ɗauki babar wani? Ai ba zai iya yiwa ba. Shi yasa mai yin wannan, manzon Allah ya ce Allah ya tsine masa. Masu yi, idan za su shiryu, Allah ya shiryar da su. In ba za su shiryu ba, Allah ya kare al'umma daga sharrinsu, ya mai da bala'in ya kare a kansu. Kuma Allah Ta'ala ya tabbatar da addu'ar manzon Allah a kansu. Wa la'ana Allahu man la'ana walidai. Kuma Allah Ta'ala ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa. Shine idan ka zagi baban wani, to ka zagi babanka. In ka tsine wa baban wani, ka tsine wa babanka. To wanda ya tsine wa babansa, Allah ya tsine masa. So duk wanda ya zagi mahaifinka ko ya tsine wa mahaifinka, to Allah ya tsine masa shi ma. Saboda me? Saboda wannan din babansa ya zaga. Wa la'ana Allahu man ghayyara manal al-ard. Kuma Allah ya tsinewa wanda ya canja iyaka ta ƙasa, ko filin mutane biyu ne, wani da gangan ya shiga cikin filin wani ya ɗauki taku ɗaya ko biyu ko uku, ko gari ne, garin wane da wane, wane ya shiga cikin garin wani, ko ƙasa ne, wane ya shiga ƙasar wani. To cin iyaka yana cin abin da ke jawo tsinuwar Allah. Shi yasa in za ka yi gini, ka yi kaffa kaffa da ina ne naka, ina halal ɗinka yake. In ba haka ba, ranar kiyama tun daga ƙasar da ka ci har ƙasa ta bakwai za a ɗauko su a ɗora maka akan kafilin kiyama. In kana kokwanton iyaka, gara ka yi asaran wani ɓangaren naka da kuma ka ɗauki haƙƙin da ba naka ba. Kai ka yi ƙoƙari ka rinjayar da ka haƙura da wani abun da kake zaton naka ne, shi ya fi alkhairi da ka ɗauki abun da yake ba naka ba. Muhallu shahid shine tsinuwa ga wanda ya canja iyaka. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi na 1978. So duk wannan yake ƙara bayyana mana muhallu shahid: la'ana Allahu man la'ana walidai. Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa. Ta yawan ɓangare? Ta ɓangaren da ya zagi iyayen wasu ko ya la'ance su ko ya tsine musu. Idan ya yi wannan, insha Allah ta'ala iyayensa yi wa. Mafhum? Tayyib. Birrul walidain wa in kana fardan fa innahu yatawafat fil ahqiya. Yi wa iyaye nagarta da kyautatawa, ko da ya kasance farilla ne, to ka sani akwai tafawuti, akwai ɓangaren da wani yakan fi wani tsakanin iyayen. Tsakanin uwa da uba akwai fiko. Fal'ummu anat sa'ubatal hamd wa sa'ubatal wadi wa sa'ubatal rada wa tarbiya, fa hadhihi thalathu manazil tamtazu bihal um. Kullum idan aka zo maganar haƙƙin iyaye, a tuna cewa uwa tana da wani nau'in falala kamar yadda uba yake da nau'in wani falala. Menene falala na uba? Ita uwar da idan kana da mahaifiya, ita mahaifiyar Mai iya yiwa a duniya ta fi kowa haƙƙi a kanka. To kana da baba, haƙƙinsa zai zama na biyu a wurin ka bayan uwa. Amma kuma ita uwar ba za ta shiga aljanna ba sai baban ya yarda da ita. Idan ka auri mace, ta fi samun aljanna a wurin mijinta fiye da yayin da suka haife ta daga lokacin da ta yi aure. Kuma haƙƙin miji a lokacin ya fi haƙƙin iyayenta. Ka duba littafin Ahkamu Birrul Walidain na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid, shafi na 73. Haƙƙi namijin ya fi na iyayen a lokacin da ta yi aure. Kaga adalcin addini ko? Yanzu mijin shi yake da haƙƙi, ba ta shiga aljanna sai mijin ya yadda da ita, matuƙar yana neman ta yadda da shi akan abin da Allah ya yadda ne. Mafhum? Tayyib. Amma kai kuma haƙƙinta tana da mas'uliya da aka ƙara a kanka. Shi da shari'a ta ce uwa tana da wasu uniqueness, wasu abubuwa guda uku da take ɓanta da su, wanda a duk duniya babu wanda ya maka sai ita. Waɗannan abubuwa na uku shine sa'ubatal haml, anat sa'ubatal haml, wahalan ɗaukan ciki, wata 9 da ɗan ƙari ko da ragi. Wannan wata taran a jikinta cikin yake, tun daga shigansa yana ɗigon ruwa har ya koma jini, har ya koma tsoka, har aka fara yin ƙashi. Wata tun daga ran da ciki ya shiga har ta haihu ba ta da lafiya. Wata 9 ta yi a wannan halin. In aka yi rashin sa'an uba mara haƙuri ma sai ya canja ɗaki da ita don ta dame shi da harawa a dare. Duk sauƙin ciki ga mace, ɗaukan ciki iya da wahala. Yanzu kaddara a ce ciki a jikinka yake, za ka ji kawai abu ya ta karuwa maka duk wata, sai gana ta karuwa, yana ta karuwa. Zama da kyar, tashi da kyar, tsuguno da kyar, bauta wa Allah ma da kyar. Kuma wasu abinci ma ba su iya ci, duk abun da ta ci sai ta haram. Wannan ɗaukan cikin duk duniya ita kaɗai take ɓanta da shi gare ka da gare ni. Na biyu shine sa'ubata alwada, wahalan haihuwa shine na biyu. Cikin ɗaukansa daban, haifansa wata magana ce mai girma. Kullum addu'a ta Allah ya sa ta rabu da shi lafiya. Saboda me? Saboda ai ana faɗa cewa wai macen za ta haihu kafa ɗaya na lahira, ɗaya na duniya. Kuma in ka duba hatsarin da ke cikin haihuwa, ka san haka ne, musamman a da irin shekarun bayan nan da haihuwan gida ake. Kawai za a ɗauko ungozomo ta tsohuwa ce anguwa, ta zo da reza, babu wani allura na rage zafi, babu wani epidural, a'a, babu. Tsagwaran zafin suke ji, tsagwaransa. Kuma ta gama a zo a sa reza a riƙa yanka. Tsagwaran zafin, ba wani mai taimakawa. Wata a cikin halin naƙuda sai ta yi kwana 7, wata sai ta yi 10 a da. Ba a ma tunanin wai a yi CS a cire yaro, a'a, haka za a bari ta yi ta fama da shi, ta zo ta haife shi kuma ya sa ta a cikin bala'i. In ta yi kuka shi ne. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa wasainal insan bi walidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. A cikin Suratul Ahqaf ayata 15. Ka ɗauko ‘yar wata ta Luqman, wa wasainal insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin. Duba kalmomin nan, wannan aya ta 14, can ta 15. Kurhan, tana ƙi, wato ƙin, tana son ɗan amma cikin tana ƙi, tana cin wani hali na ƙi, ga rauni tare da ita. Rauni ya sa abinci ba ta iya ci, abun sha ba ta iya sha, ga wani ciki da laulayi. Tun a ciki ɗaya yake naushin wata uwar. Don Allah, wace alaƙa ta wuce wannan? Ka kalli Ta gaba gare ka a ce a cikinta aka haife ka, wace alaƙa ta wuce wannan? Wane karamci kake nema a maka da ya wuce wannan? Ta ɗauke ka wata 9 a cikin cikinta tana ɗauke da kai, kwanciya da ƙyar, ci da ƙyar, tashi da ƙyar, kuma ka zo ka sa kowace rana sai ta zubar da hawaye don baƙin ciki. Ka mata alheri a rayuwa? Ba za ka zama sanadin farin cikin da ba a rayuwa? Wa sa'ubata rada, ga wahalar shayarwa. A dare in kana bacci ta samu ta ɗan kwanta, kana farkawa ta farka, ta sa maka nono a baki ka sha, ka taɓa ka sake ka ƙi sha, baccinta ya yanke, ta rarrashe ka kaƙi, ta tashi da sa ka a gadon baya 2 na dare, 3 na dare, ba ƙiyamun lail take na sallah ba, tana ta yawo da kai, kowa yana bacci. Ba ta bacci sai ka yi, in ka farka baccinta ya ƙare. Ka yi ta kuka ta baka nono ka ƙi ta ɗauka, ko zazzaɓi ne a da ta ɗauko kapsul na da ta bashi, a'a bai yi ba, a'a ko jikinsa ne yake kaza, ta je ta haɗa kaza ta bayar, ko kaza ne, ba ta da kwanciyar hankali sai ka daina kuka. Maimakon ka zama sanadin farin cikinta da alherinta a rayuwa, sai ya zama kullum sai ta zubar da kwalla don kai. Baka ga girman zunubin da kake ɗauka a wurin Allah? Ka duba ƙauna da take maka. In yau ka zama na ƙwarai, duk duniya mai yiwa ta fi kowa farin ciki. Kuma duk yadda fa ka lalace take kuka a kankan nan, a haka bakinka take ba, duk duniya mai yiwa ta fi kowa son ka. Uwa tana son ka fiye da yadda kai kake son kanka. Daga kaga fitina za ka gudu, wallahi tana son ka fiye da yadda kake son kanka. Na biyu, tana ƙaunar ka fiye da yadda take ƙaunar kanta. Ita tana son ka fiye da kanta, tafi tana son ka fiye da yadda take son kanta. Na uku, renon da take maka. Yau in kana da mahaifiya, ko shekaran ka 70 a duniya da jikokinka, a wurinta baka girma ba saboda ƙauna. In za ka fita za a ce ina za ka je ne, baka ga za a yi ruwa ba ne? Tafiyan dare, a'a ban yadda ba, kar ka yi tafiyan dare. In ku ka kama hanyar tafiyan dare za ka yi, ba ta iya bacci a wannan daren sai ka isa lafiya. Kuma ta ce maka ana ruwa, shigo ka zauna, ka zauna. Abinda za ka ji ɗaukowa sai ta fita ta je ta ɗauko ta kawo maka, kuma ita ruwan ya jiƙa ta. Kuma shekaran ka 60, ita shekaran ta 80, amma sai ta jike a kanka. Wahalan shayarwa. Shayarwa na da matuƙar wahala. Tana shayar da kai, a ce kar ta ci kaza saboda yaro baya so, kar ta sha kaza saboda kaza. Wani lokaci ma ka zuke abincin jikinta gaba ɗaya, maman ka shanye, baka koshi ba, ta rasa yadda za ta yi. Wani gidan ma akwai kuncin rayuwa, ita ba ta da abin da za ta ci ruwan nonon ya zo, amma sai ta baka fatan nonon ka sha a haka ka karar, kuma mafinka bai samu daman kawo abinci gidan ba. Kuma in za ka yi kukan, ko ba komai za ta ɗauki maman nono ta baka da ce ga sha, ko ba komai za ta ɗauka ta baka. In ko kai ka ƙoshi ka kwanta bacci, ko ba da ci abinci ba bai dame ta ba. Shi sa addini ya ba wa iyaye mata daraja akan wannan uku. Na farko, uwa ta keɓanta da ɗaukan cikin. Na biyu, ta keɓanta da shiga jarrabawan haihuwa. Na uku, wahalar shayarwa. Shi kuma uba yana sama da uwar da uban a gidan gaba ɗaya. Shi kuma saboda me? Saboda ciyarwa da yake yi. Don haka a nan shi kuma in an zo gidan gaba ɗaya, to ita ma uwar tana ƙarƙashinsa. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din Wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da suka ciyar na dukiyoyinsu. Allah Ta'ala ya ce maza su ne jagorori, su ne iyaye, su ne shugabanni akan mata. Don me? Saboda Allah yakan fifita sashi akan sashi. Allah ya fifita mazan akan mata, daga ciki akwai dalilin ciyarwa. Shi uba kuma sai ka duba wahalan da ya sha. Duk wahalan gidan haya sai ya kama, abincin nan akwai ya babu sai ya nemo, ga wahalan ciyar da iyalai, ba a leave, babu wani holiday ko ya tafi leave, ko a gadon asibiti yake, yana ICU a gidansa, sai an ci abinci. Yana da shi bai da shi sai ya nemo. Kudin makarantanku duka nasa ne, kuɗin ciyar da mahaifiyarka a kansa ne, ba da wajen zama a kansa ne, tufatarwa a kansa ne, magani a kansa ne, tafiye-tafiyenku a kansa ne. Yana da shi bai da shi sai an nemo an yi. Yana da lafiya bai da lafiya sai an ci abincin nan. Yana ICU yana kwance, in yana da buhun shinkafa 10 a gida, gabanin ya huto sai samu tara sun kare, sai an ci. Shi sa Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Duba hatsarin da uba yake shiga don ya riƙe gida, ya ciyar da ku, ya ciyar da kai da yan uwanka. Wani a dalilin tafiyan nan ya hatsarin mota ma ya rasu a hanyar kasuwan ƙauye. Wani jirgi zai shiga, a jirgin ma Allah ya kawo jaraba su tarwatse su rasu saboda hidimar da yake. Don me? Ba dan kansa ba, dan ku. Wani uban zai manta ma yaushe ya ɗinki. Kullum ƙalubalen magidanta, musamman irin Abuja, kuɗin makarantar 'ya'ya da gidan haya. Duk dabarar ta kare a wurin yayi za a biya gidan haya, kuma ba wai dan shi ba, shi in ta kama ko a bishiya zai kwana, amma me dame shi? Iyalansa da 'ya'yansa asirinsu ya rufu. Kuɗin makarantar nan wani bashi zai ci ya biya. Wani ma mai ƙaramin ƙarfi ne, amma sai ya duba makaranta mai daraja ya kai ku, ya hana kansa ɗinki, ya hana kansa cin mai daɗi, ya hana kansa shan mai daɗi. Don me? Don ku yi karatu ku zama mutane. Wata makarantar kwana ɗaya in bai biya ba sai a koro ku. Haka zai je kundun bala ya nemo ya je ya biya. Shi yasa Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Ciyarwa da dukiyar nan ma babban al'amari ne. Don me? Don ba haka kawai ake samun dukiyar ba, sai an yi hidima. Wani sana'ar safa yake riƙe iyali, noma yake zuwa yayi barema a jeji. Wani sana'ar safa shine dutse yake fasawa da diga, dutsen ya sare shi ya balle ya fasa masa jikinsa, jini na zuba, ya ɗauko tsumma ya ɗaure ya ci gaba da yi, da haka zai ciyar da iyalansa. Wani tirela yake tukawa, duk rashin amincin hanya, hanyar abincinsa kenan, haka zai bi ta. Ya ɗauki mota daga nan ya tafi har Maiduguri. Kai kana da hali ka ce za ka shiga jirgi, wallahi ita zai bi saboda hanyar abincin kenan. A tare shi a hanya, a zalunce shi, a masa fashi, kuma gobe in ya samu kaya zai ɗauka kuma zai tafi. Ba fa dan kansa ba ne, in dan kansa ne sai ya zauna ya ci kwai da hanta har ya mutu bai dame shi ba. Ai ciyar da kai ba jarinta ba ne. Kanka akan kanka mai wani abun wahala in ba zuriyarka ba, in ba 'ya'yanka ba, akan kanka mai wahala. Nawa ne abin da zaka ci gaba ɗaya? Nawa ne inda za ka kwana? Ba ɗaki ɗaya kake buƙata ka kwana ba? Ko kwantena ba ka saya ka kwana cikin ta, me dame ka ciki? Akan hidimar iyalan sai ma ka gina gidan saboda kyan ginuwa, in yayi numfashi amsawa ake. Amma Allah sai ka tuka trailer ka je kuma ka kwana a jeji, a gidan ma baka kwana kai, saboda ba ka yi don ka zauna ba ne, don su ne. Shi yasa mas'uliya ta iyaye ba wanda isa ya biya su sai Allah. Kawai sai dai a kwatanta abin da za a iya yi, amma ba za a iya biyan su ba. Allah ne kaɗai mai iya biya. Mafhum? Tayyib. Na biyu kuma daga cikin haƙƙi na uwa da yasa aka nuna matsayin haƙƙinta da darajarta, bayan abubuwa ukun nan da ta yi na ɗaukan ciki da kuma haihuwa da shayarwa, sai kuma akwai janibi na biyu da aka fi kiran haƙƙoƙinta akan na uba. Shi uba yana iya zama waliyin kansa a kan ko'ina yake, amma ita mace bisa ga halittarta tana buƙatar namiji ya zama mai kula da ita, ko mijinta in babu, ko ɗanta. Ita ba ta iya zama da kanta.
Babu bala'i da ya wuce a ce mace tana zaune kawai zaman kanta take, ba mai kula da ita. Ai jaraba ne. Yanzu sai ka samu wani a zauren gida sai shekara 20 a zauren gidan ku, ba abin da ya dame shi. Kawai ya iya karin magana, ya iya a gidan ku ake ba shi kyautan tuwo, ya huto ya ta muku karin magana ana dariya a temple. A wurin yake tun kuna kanana yake gidan. Amma ka taba ga an ɗauki zauren gida an ba mace ta kai ta zauna? Baya yiwuwa, ita sai ƙarƙashin wani. To wannan shi sa shari'a saboda tausayi sai take tunatar da mu mu 'ya'ya akan haƙƙin uwa daga farko, don ita uwa ba ta tsayawa da kanta sai da wani namiji a tsaye a kanta. In mijinta na nan yayi, in babu ɗanta sai zama shine waliyinta. Yau ɗa buƙatan aure na iya kamawa ya zauna ya ba da auren mahaifiyarsa. Shi kuma idan aurensa ya zo ya tsuguna da kansa ya ce a bani in karɓi kayana, amma ba ta zauna ta ce ni bari in yi kaza ba. Shi yasa saboda ganin mace cewa yanayin halittar tana bukatan ta jingina a jikin namiji, to sai ake yawan ce mana uwa, uwa, uwa. Don me? Don wannan jingino mu bashi muhimmanci, ba ta rayuwa da kanta ita kadai. Mafhum? An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ce ya manzon Allah, man ahaqqun nas bi husni sahabati, ai bi husni suhbati. Ya ce ya manzon Allah, a duk mutanen duniya wa yafi kowa haƙƙi, yafi kowa cancanta a rayuwa in kyautata masa a wajen zamantakewa? Kala, sai ya ce ummuka, mamarka, mahaifiyarka, babarka. Saboda me? Saboda ba ta rayuwa da kanta sai ta jingina ga wani. In kwa ta rayu da kanta to an samu matsala. Dole zama ko akwai wani kaninta da zai tsaya mata in wani abu ya tashi, ko akwai ɗanta, ko akwai wanta, ko akwai babanta, ko wani kawu ko babba. So saboda wannan yanayin rauni na halittar mata, sai Allah yake yawan tunatar da mu mu 'ya'ya a kansu cewa su suna buƙatar su jingina a jikin wani. Kala summa man? Sai ya ce sai wa bayan ita? Kala, ya ce ummuka, mamanka. Kala summa man? Sai kuma wa? Kala ummuka, mamarka. Mama sau nawa? Sau uku, saboda wannan dalilan da muka faɗa a baya. Kala summa man? Sai waye? Kala summa abuka, sai mahaifinka. Mafhum? Tayyib. Kaga an kira mahaifiya sau uku saboda hidimar da ta yi na ɗaukan ciki da haihuwa da reno. Na biyu kuma saboda yanayin halittanta ba ta jinginuwa da kanta sai ta jingina a jikin wani. So dole ka tausaya mata don ta jingina a jikinka. Amma babanka iya rayuwa da kansa, ba sai ya jingina a jikin wani ba. Bai bukatan jingina in ba wai rauni ne ya faru na rashin lafiya ko tsufa ba, abin da ya dame shi. Zai kai shekararsa 60, 70, 80, 90, ba sai ya jingina a jikin wani ba. In aure zai iya zuwa ya karɓi aurensa da kansa. In tafiya zai hajji ko umra, baya bukatan wani muharrami. Shi a ƙashin kansa shi din shine kansa. Amma ita za ta je hajji sai an raka ta, za ta je umra sai an raka ta, za ta yi tafiya a akwai jarraba, to ana bukatan wani ya kai ta, ba ita da kai kanta ba. Wannan fa shine hikimar shari'a na maimaita mahaifiya cewa ita sai ta jingina fa a jikinku ne, so kar ku manta da haƙƙinta. Shi babanka yana iya jingina da kansa in yana da wadata da lafiya. Duk abin da ka masa kawai kyautatawa ne. Wa fi riwayatin, a wata riwaya li Muslim, na Muslim, ya ce ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuka, sai mamarka, sai mamarka, sai mamarka, sai babanka, sannan kuma thumma adnaka adnaka, sai kuma kai da saukowa ƙasa, sai a kula da kuma ummarka, kawunka, baffanka, gwaggwanka, sai a ci gaba da yin su. In ta sama ne, kakanunka, saboda mamar mamarka mamarka ce, baban babanka babanka ne. Ana kiran kakanu a matsayin jam'in iyaye ne gaba ɗaya. In muka ce Allah ya ji kan magabatanmu, iyaye da kakanu sun shiga ciki. In muka ce Allah ya ji kan iyayenmu, kakanninmu duk sun shiga ciki. Mafhum? Tayyib. Don haka duka waɗannan suna shiga cikin waɗanda muke addu'a cewa Allah ta'ala ya ji kansu. A cikin littafin Makarimul Akhlaq na Ibn Abi Duniya, Ya kawo kissa na wani Zabiyan bin Ali radiyallahu an da yake nuna tausayi ga mahaifiyarsa a littafin Makarimul Akhlaq, zai zama shafi na 76. Zabiyan bin Ali yana da ɗabi'ar kullum ya tashi ya yi sallan isha zai shigo ya gaida mahaifiyarsa, in tana da wani hidima sai ya mata. Ran nan ya shigo wajenta, tana kwance kaddara akan kaman gado, yana tsaye a jikinta yana kula da ita, yana matsa, sai ta zo sai ta mannu a jikinsa, sai kirjinta ya mannu a jikinsa, sai zama in ya janye jikinsa tana iya faɗowa ƙasa. Shi kuma saboda tsabar jinƙai na uwa ba zai iya matsar da ita zuwa tsakiyar gadon ta yi bacci ya fita ba, sai ya tsaya a wurin yana tsaye a jikinta. Kaddara tun kaman ƙarfe 9 na dare, 10 na dare bata farka ba, yana tsaye tana manne da shi. 11 na dare, 12, ƙarfe 1, 2 na dare, ya kai matakin da ba zai iya tsaya ba saboda karfinsa ya kare, kuma ba zai iya matsar da ita tsakiyar gado ba saboda ya ga wannan cutarwa ne gare ta, bai ladabi ba. Yana da bayi guda biyu, sai ya kira su suka shigo, sai ya ce ku zo ku riƙe ni. Sai suka riƙe shi. Shi dai ba zai iya cire jikinsa a jikin mahaifiyar ba tunda ta yi bacci. Suka riƙe shi har lokacin alfijir ya keto, ta farka ta gan shi tsaye a baka da bai ce ai ba zan iya ba baba. Ta sa masa albarka tukunna, ba zai iya tsaya ba. Bayan suka ɗauke shi a suka yi waje da shi saboda ƙarfinsa ya ƙare, amma dai ba zai iya matsar da jikinsa ba. Yanzu yaran yanzu haba, in ya hankaɗa ta tsakiyar gadon ina donsa, haba haba, ta ma ce yayi ba zai yi ba, ya ma bari ba zai bari ba, ta ma isar sashi yayi ba, ya ma bari ba zai bari. Akwai wanda fa yanzu uwa ba ta isa ta aike shi ba. Akwai matashin da ba ta isa ta ce maka kar ka fita ba, wallahi sai ya fita. Ai lalacewa ta kai iyaka. Me wannan ai Allah wadansa. Wani ma yana driving pleasure ne a saba wa iyayensa, yana jin daɗi idan ya saba musu. Zabiyan bin Ali haka ya tsaya, riƙe shi aka yi, aka zo aka riƙe shi, da ta farka sai ɗaukansa aka yi saboda ƙarfinsa ya ƙare. Amma tun daga farkon daren har ƙarshe yana tsaye. Kuma maimakon ya ce bari ya zauna wani ya kare ta, ya ce a ku riƙe ni a jikinta haka kawai aka riƙe shi a jiki. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.